A karon farko jagoran adawar Najeriya ya yabawa Bola Ahmed Tinubu kan tsayin daka da ya tsaya domin baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kai. Jagoran adawar siyasar Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotun ƙoli ta zartar kan tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi babban nasara ce ga 'yan Najeriya da kuma dimokuraɗiyya. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomin ƙasar nan 774. A sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar bayan hukuncin a ranar Alhamis, shugaban ya ce hukuncin tamkar jaddada matsayin ƙaramar hukuma ne a kundin tsarin mulki. A hukuncinta na ranar Alhamis, Kotun Ƙolin Najeriya ta ce iko da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnoni ke yi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Alƙalin da ya jagoranci hukuncin, Emmanuel Agim, ya ce ƙananan hukumomi 774 na Najeriya suke da hakkin tafikar da kuɗaɗensu da suke samu daga kason tarayya. Shugaba Tinubu ya ce wannan mataki ne da ya tabbatar da matsayin ƙaramar hukuma a matsayin ɓangare na gwamnati da kuma tabbatar da shugabanci na gari. Ya ce rashin sakin mara ga ƙananan hukumomi babbar matsala ce ga ci gaban ƙasa, musamman yadda ba a jin tasirin gwamnati a karkara. Shi ma a nasa ɓangaren, Atiku Abubakar ya yaba da hukuncin ne a bayanin da ya wallafa a shafinsa na Twitter, wato X, a ranar Alhamis. Atiku ya ce hukuncin kotun ƙolin mataki ne a tafarkin da ya dace kuma babban gyara ne ga tabbatar da ci gaba a sassan ƙasar nan. Jagoran adawar ya ce matakin haɗa kason kuɗaɗe na jiha da ƙananan hukumomi ya samo asali ne daga son rai a siyasance. Ya ce, "Na goyi bayan matakin kotun ƙoli cewa tsarin gwamnati ya kafu ne a matakai uku, kuma ƙananan hukumomi ne ya kamata su kasance cibiyar tabbatar da ci gaba," a cewar Atiku Abubakar. Ya ƙara da cewa hatta kuɗaɗen shiga da ƙananan hukumomi ke samarwa su kasance sun tafi kai tsaye ya zuwa asusunsu. Jagoran adawar Najeriya da ya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotun ƙolin ta zartar kan tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi babban nasara ce ga 'yan Najeriya.